Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanku da yau, sannunku da sake kasance da mu a daidai wannan lokacin. Har ila yau muna cikin karanto muku littafin nan dai ne mai suna Furuci, wanda Mami Zara ta wallafa. Sai ku kasance tare da ni Dr. Maryama da zan jagoranci karanto muku shi. Kada ku manta da danna mana subscribe, kana kuma da danna alamar ƙararrawa domin sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Bismillahirrahmanirrahim. Furuci kashi na 22. Cikin fusata Mahir ya ce, "Na kama shi da yunƙurin yi wa Anti Bahijjat fyaɗe, da haka zan je na rufe shi kafin ya amshi hukunci." Zaro ido Hajiya Himla ta yi sannan ta ce, "Abdul ɗin?" Sai kuma ta saki kukan munafunci. Cikin kisa ta ce, "Je ka da shi, sha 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 kawai. Kai mai duk hukuncin da ka ga ya dace. Amma Saraki, dan Allah ka je part ɗinka ka kira Iftihar. Na shirya muku abinci tun ɗazu, wuce min da shi. Saraki, ba na son ko ganin sa." Jiya ta kan Anti Bahijja tana ba ta haƙuri. Bayan fitar su Mahir, Hajiya Himla ta yi kwafa ta ce, "Gara Abdul, na san zuwa gobe zai fito, kai kuwa da waccan shegiyar matar taka da cikin da kowa yake yin murna a kan shi. Yau za ku mutu da zarar kun ci wannan abincin, kuma babu wanda ya san Hajiya Himla ta shirya shi." Daga haka ta shiga bedroom, zama ta yi bakin bed tana jin mugun haushin Mahir akan dukan da yawa Abdul. Shi ko Mahir yana fita ya saka dogarawa su tafi da Abdul su rufe shi. Ita ko Anti Bahijja har zuwa wannan lokacin jikinta rawa kawai yake yi, saboda sosai ta tsorata. Part ɗin Ammi ta koma cikin matuƙar tsoro. Shi ko Mahir daga part ɗin kaka ya nufa, ganin babu kaka babu kuma Iftihal a falo sai baƙi, ya sa Mahir nufar bedroom ɗin mama. Yana shiga hangi Iftihal kwance saman bed ɗin mama, cikin sauri ya ƙarasa gare ta. Hawa saman bed ɗin ya rungume ta ta baya, ya saki wata irin ajiyar zuciya, ya kai hannu ya shafa cikinta ya ce, "Shi ne kika maƙale wajen mama ko? Ba kya ko tunanin halin da daɗin baby zai shiga ko? Sana, hakan ya yi kenan, zuciyata da ruhina haɗi da gangar jikina suna kewarki iya wasu awanni kaɗan. Amma na ji nutsuwata tana neman barin jikina. Tashi mu je part ɗinmu, don kin san ba zan iya jure wasu awanni ba tare da na ji lafiyar baby na ba." Cikin shagwaɓa Iftihal ta juyo tana kallon cikin idon shi, ta ɗan sake kashe mai ido ta ce, "Haba, ka fa san duk a gajiye nake, shi ma bebin yana buƙatar hutu." Maraice murya Mahir ya ce, "Haba Sana, please, ba zan iya haƙuri ba, ko kin fara gajiya da buƙata ta ne?" Saurin saka mishi yatsa ta saman lips ɗin shi ta ce, "Kar ka sake faɗin haka har abada. Ba zan gaji da ma mijina kulawa ba. Tashi mu je, ni ma ina farin ciki da haka." Daidai lokacin mama ta shigo, murmushi ta saki ta ce, "Lallai Saraki, yau kai ne har cikin bedroom ɗina saboda gimbiya ko? To bari ka ji, babu inda za ta, tana nan, ban gaji da ganin ta ba." Murmushi Mahir ya ce, "Ai ko kaka, sai dai ki yi haƙuri, dan ba za ta iya da wannan hayaniyar ta cikin part ɗinki ba. Duk kin tara baƙi sun cika mata kunnuwa." Miƙewa Mahir ya kama hannunta suka nufi hanyar fita. Dariya mama ta saki ta ce, "Amma shi ne da kake rena mana hankali, wai kai babu ruwanka da mace? To yau gashi duk ka bi ka ruɗe a kan macen." Murmushi Mahir ya ce, "Dama kaka ban samu sarauniyar mata ba ne, kuma Sanata ta cancanci na ruɗe a kanta." Daga haka ya yi gaba riƙe da hannun Iftihal suka fita, kai tsaye part ɗin shi suka nufa. Suna shiga ciki, abin mamaki, komai sabo ne cikin part ɗin, an kashe dukiya mai tarin yawa. Ko'ina abin kallo ne cikin part ɗin. Ƙarasawa suka yi cikin bedroom ɗin. Bedroom ɗin farko, abin mamaki, kayan lefen Iftihal suka yi musu maraba. Cikin mamaki Iftihal ta ce, "Wa'annan kayan fa?" Murmushi ya ce, "Naki mana, kina tunanin bikin su anti kawai ake yi? Ai har da namu, ga dukkan alamu nan bedroom ɗinki ne, zo mu je nawa, don na fi so na gaisa da bebin cikin bedroom ɗina na cikin masarauta ta a karo na farko." Bai jira me za ta ce ba ya ture ta suka nufi Suka fito, ya nufi ɗayan bedroom ɗin da ita, yana shiga nufi saman bed da ita. Sosai ya shiga kallon bedroom ɗin nashi, komai ya tsaru kamar ba su san ciwon kuɗi ba. Hawa saman bed ɗin ya yi, nan ya shiga sarrafa ta. Koma da taimakon shi ta gama shiryawa sannan suka fito, yana rungume da ita suka nufi dining, shi da kanshi ya ja mata kujera ta zauna. Suna zama wata kuyanga ta shigo cikin sauri ta risina ta gaida su, sannan ta ce, "Suna na Jamila, ni ce mai kula da cin abincin ku. Idan kun gama na kwashe kayan shine na zo na zuba muku." Murmushi Ibtihal ta ce, "Okay, sannu Jamila, amma ki bar shi kawai, idan mun gama kiya kwashe kayan, saboda mijina baya iya cin abin da wata mace ta taɓa idan ba ni ba. Sai dai ko su Ammi. Ki je, idan mun kammala kiya gyara gurin, kin ji? Na gode sosai, Jamila." Amsa ta cikin girmamawa ta fita. Wani irin kallo na musamman mai cike da soyayya Mahi yake wa Ibtihal. Saurin buɗe kulan ta ya ce, "To, yau ni da kaina zan yi wa matata hidima wajen cin abincin nan." Zuba abincin ya yi cikin plate, ya sa spoon ya ɗiba ya kai mata zuwa baki. Saurin kai da kai Ibtihal ta yi saboda yadda ta ji wani irin amai ya taso mata. Da ta ji ƙamshin abincin, kafin wani lokaci tuni ta fara yin amai. Cikin sauri Mahi ya miƙe, hannun shi ya sa ya kwaɓe kulan abincin ta faɗi, abincin ya watse. Bai bi ta kanshi ba ya nufi Ibtihal. Da sauri kama ta ya shiga ya shafa mata bayan ta har ta gama yin aman, sannan ya kama ta suka nufi bedroom. Shigowa Jamila ta yi ta shiga gyara gurin bayan Mahi ya taimaka ma Ibtihal ta gyara jikinta, kwanciya suka yi. Misalin 7 o'clock aka zo ɗaukar amare, sosai suka sha nasihohi, sannan kowace aka tafi da ita gidan mijinta. Lokacin da Mahir zai tafi masallaci, Ibtihal ƙin zama ta cikin part ɗin sai da ya kai ta wajen Ami. A ɓangaren Hajiya Himla kuwa ta kasa koda zama, tana jiran ta ji labarin mutuwar Mahir da Ibtihal. Amma abin mamaki sai ta gansu sun fito tare sun nufi part ɗin Ami. Komawa ta yi cikin mugun baƙin ciki tana sake tunanin ƙulla wani tugun. Murmushi Alhaji Tukur ya yi da ya ji su Mahir sun shigo Egypt, tashi ya daga kishingiɗan da yake ya ce, "Lallai kuwa na sha alwashin ba za su koma ba, don kuwa zan sa a kashe Ibtihal, shi kuwa na sa shi ya zama gara mutuwar shi da rayuwar shi. Na san ana cikin hidimar biki cikin masarautar, to da wannan zan yi amfani na sace matar tashi." Kiran wayar da ya shiga cikin wayar shi ya sa shi katse zancen, daga ɗagawa ya yi abin da ya ji ya sa shi saurin tashi tsaye yana sake maimaita. "An kama shi fa kace? Garin yaya ya bari aka kama shi? Lallai ya zama dole na je US, na san yadda zan yi a fitar da shi. Idan hakan bai yi to shi ma ya zama dole ya mutu." Daga haka ya kashe wayar cikin tashin hankali, ya dubi na kusa da shi ya ce, "Mu bar wannan aikin ba yanzu ba, mu gama da waccan shine ya fi muhimmanci a yanzu. Don idan ya furta wata kalma to fa tabbas na shiga uku." Daidai lokacin babban ɗan shi ya shigo a ruɗe ya ce, "Daddy, kunna TV ka gani." Kai tsaye suka nuna yadda babban kamfanin ka na London yake ƙonewa a yanzu haka. An kasa kashe shi ko. Kafin ya sake yin magana Alhaji Tukur ya yi saurin nufar TV ya kunna. Jikin shi na matuƙar yin rawa, tabbas kuwa hakan ne. Kafin wani lokaci tuni zufa ta wanke dukkan ilahirin jikin Alhaji Tukur. Taku ɗaya cikin na biyu ya faɗi a sume. Nigeria. Misalin 9 PM o'clock Zayyad ya dawo, yana shigowa idon shi ya mai tozali da Anti Shukura kwance kamar babu rai, cikin matuƙar ruɗi ya nufe ta. Ɗaukan ta yayi ya fita da ita cikin sauri. Saka ta a mota kai tsaye nufi asibiti da ita. Suna isa aka amshe ta cikin sauri. Duba abin da yake damunta aka shiga yi tsayin lokaci, sannan doctor ya fito ya ce mishi ya same shi a ofis. Babu musu ya bi shi, zama Zaid ya yi cikin damuwa. Duban shi doctor ya ce, "Kamar ku ne na baku shawarar wasu lokaci da ya wuce, amma abin mamaki abin bai ko canza ba. Ina ganin ma kamar ba ku bi shawarar tawa ba. To gashi yau abin ya yi zafi sosai har ya kai ta ga suma. Idan ka san ba ka son ta ne to ka rabu da ita ta auri wanda zai iya biya mata buƙatunta." Ajiyan zuciya Zayyad ya sauke ya ce, "Ba haka ba ne doctor, ita ce ta kasa fahimta. Amma dan Allah kai mata irin wannan bayani, ni a ɓangare na babu matsala." Jinjina kai doctor yayi ya ce, "Na fahimta." A daren wannan rana a asibiti suka kwana. A hankali Anti Shukura take buɗe idanuwanta da ta sauke su kan Zayyad, runtse idonta ta yi cikin raunin murya ta ce, "Don Allah mijina ka taimake ni, ba zan iya jure wannan azabar ciwon ba."
Ƙaruwa yake yi, an kai inda ba zan iya ba, don Allah ka bani. Sosai Zayya yake dubanta cikin mamaki kafin ya magana Abu da Ummi suka tura ƙofa. Cikin sauri Ummi ta nufi bed ɗin, zama ta yi ta kama hannunta ta shiga mata sannu. Da dai lokacin ya Ibrahim da matar shi suka shigo. Aka shiga mata sannu. Tashi ta yi zaune ta ce, "Ni kan na ji sauƙi sosai, mu je gida." Tashi zai ta ya je sanar da doctor, aka ba su sallama duka. Suka nufi gida. Har da su Abba cikin mota. Shukura ta dubi zai ta ce, "Don Allah kar ka sanar da su Abba abin da yake faruwa. Na yi ma alƙawarin gyara komai don Allah." Jinjina kai yayi. Suna isa gida Ummi ta fito ta kama Shukura suka nufi ciki. Bayan ta zauna da ita ta dube ta tace, "Sannu, ke kuma naki laulayin da haka ya zo?" Sauran duban ta anshi Shukura ta sai kuma ta kau da kanta. Cikin zuciyarta ta ce, "Ni da babu abin da ya taɓa shiga tsakanina da shi, ta yaya zan yi ciki? Amma insha Allah yana gab da zuwa." A fili kuwa cewa ta yi, "A'a Ummi, ni kan bani da komai." Sai Ummi ta sake duban ta ce, "Ko dai har yanzu baki canja halin naki ba? To ai shikenan, ko Iftihar da take kanwa gare ki kuma na san kin fita kwanciyar hankali. Saboda ke babu wani kulli a tsakaninmu, amma ita fa fushi sosai abban ku da ita. Ni kuwa umarni na bi, to yaya zan yi? Amma kullum Iftihar tana cikin raina, kuma a kullum cikin mata addu'a nake. Allah ya tsare min ita daga dukkan sharri. A yanzu haka na samu labarin wajen ƙawarta Salma cewa tana nan da ciki, kuma sosai take samun kulawa mai kyau wajen mijinta, kuma ta ba nutsuwa wajen karatunta, ta yi haƙuri ta amshi ta ƙaddara. Amma ke kin ƙi amsan taki ƙaddarar Shukura. Me haka?" Kuka sosai Anti Shukura ta fashe da shi. Kuka sosai Anti Shukura ta shiga yi ta ce, "Allah Ummi, tun ranar da Abba ya min faɗa na roƙi yafiyar Zayyad, amma na shiga sauƙi masa wani haƙƙi nashi, ku yi haƙuri, insha Allah komai ya wuce." Tashi Ummi ta yi ta shiga saka mata albarka, sannan ta mata sallama ta fita. Koma gida su Ummi suka yi a cikin mota. Ummi ta dubi da Abba ta ce, "Tun jiya na so na sanar da kai cewa Iftihar ciki ne da ita, tana buƙatar addu'a daga gare ka. Sannan ya kamata ka shirya niyyar sauke wannan alƙawarin da ka ɗaukar mata a lokacin da ta yi wa albishir akan son auren Zayyad. Na san baka daga cikin masu karya alƙawari." Duban ta Abba yayi ya ce, "Allah ya raba su lafiya, sannan batun alƙawarin ai akan Zayyad na yi ba akan Iftihal ba, da haka bai shafe ta ba." Ajiyan zuciya Ummi ta sauke ta ce, "Ai ko ita ya shafa. Alhaji, bari na tuna maka cewa fa kai ka alƙawarin duk ranar da kika samu ciki kika haihu, to tabbas idan har ina raye ni ne wanda zan fara tauna dabino na ba yaron kafin kowa." Cikin murmushi Iftihar ta ce maka, "To Abba, idan ko ba a gari ɗaya muke ba lokacin?" Kama hannunta kai ka sumbata sannan ka ce, "Ko da ba a ƙasa ɗaya muke ba, zan zo duk inda kuke don cika wannan alƙawarin." Kaga kuwa babu sunan Zayya cikin wannan alƙawarin da ka yi wa Iftihal. Shiru Abba ya na wani lokaci sannan ya ce, "Haka ne, kuma zan cika wannan alƙawarin. Daga yau na baki damar yin waya da ita sabida idan ta haihu na ji da wuri. Amma kar ki yi tunanin na sauke fushina a kan ta ne. A'a, yana nan." Murmushi Ummi ta ce, "Na gode sosai da wannan damar da ka bani." Cikin zuciyarta kuwa cewa ta, "Insha Allah sanadin abin da Iftihar za ta haifa zai sa ka sauke wannan fushin naka." A ɓangaren Shukura kuwa tashi ta yi ta shiga bedroom ɗinta ta yi wanka ta shirya, duk da jikin nata babu ƙwari. Fitowa ta da niyyar shiga kicin, daidai lokacin Zayyad ya shigo hannun shi riƙe da ledoji. Ajiya ya yi saman kushi ya nufi wajen Shukura. Ja ta ya jikin shi ya rungume sosai ya ce, "Ga abinci nan na siyo mana, ki zo mu ci sai ki sha magani. Sannan yau zan tambayi abin da ban taɓa tambaya ba, shine ina buƙatar yau ki bani." Murmushi Anti Shukura dai ta ce, "Baka da matsala akan wannan, ka sani ni taka ce, kaga kenan komai na naka ne, ni ma ina roƙon wata alfarma dan Allah. Daga yau kar ka sake cin abincin waje." Murmushi za ta ya ce, "An gama antina." Tamke fuska ta ce, "Gaskiya ka bari, bana buƙatar wannan sunan daga gare ka. Ka bari su Usman su ce." Murmushi ya ja hannunta zuwa wajen cin abinci. A wannan ranar dai sai da zai ya sa Shukura goge mishi wannan kalmar ta yaro Egypt. Cikin ruɗiya aka kwashi Alhaji Tukur sai asibiti. Bayan wasu lokaci doctor ya fito ya ce gaskiya Alhaji ya samu razana sosai, hakan ya zama sanadiyyar shigar shi cikin wani mawuyacin hali wanda a yanzu zai ɗauki tsayin lokaci ba tare da ya san me ke faruwa cikin duniyar ba. Kuma ko da za su fitar da shi ƙasashen sama.
Ƙasashe sama da 100 ba zai sa ya tashi a nan kusa ba. Kuka yaran shi suka saki, ita ko matar shi cewa ta yi, gaskiya ne ku kuka ya gani amma ba ni ba. Idan har alhaki ne ya fara bin Alhaji, to kan bai ga komai ba. Zan yi jinyar shi na wasu lokuta shi ma saboda darajar aure, amma idan na ga abin ba na ƙarewa ba ne, to fa zan tattara inawa ina na ya gaba. A cikin masarautar Sarki Z kuwa, a daidai lokacin da Alhaji Tukur ya faɗi, a daidai lokacin Abba ya tashi, wato kaka. Cikin mamaki ya miƙe tsaye ya shiga zagaye cikin bedroom ɗin. Kukan farin ciki ya saki, ya dubi gabas ya yi wa Allah sujudar shukur. Ya daɗe yana yin addu'o'i sannan ya miƙe ya fito falo. Cikin mamaki mama da Hajiya Himla da Umma suka shiga kallon shi tamkar a mafarki. Tashi mama ta je ta rungume shi sannan ta tabbatar da gaske ne. Kukan farin ciki ta saki. Su ma Umma tashi suka suna sakin nasu kukan farin ciki. Cikin sauri Umma ta fita fat ɗin Sarki Z ta nufa ta sanar da shi, ta koma fat ɗin Ami. Mai martaba a guje rugo wajen ganin mahaifin nashi, haka ma Mahir da Ami da kuma Iftihal. Amma ita ta kasa yin gudu saboda cikin jikinta. Dogawa ma kafin wani lokaci tuni fat ɗin ya cika da jama'a. Tsayin lokaci ana ta jaje, sannan kaka ya shiga karanto addu'a haɗi da sake miƙawa Allah godiya, sannan ya shiga tambaya an kai su Bahijja ɗakunan su. Aka tabbatar mishi da cewa an kai su babu jimawa. Duban Mahir ya zo zo nan saraki na, ina matar taka, ku zo na ji ɗumin ku na sa muku taku albarka. Kama hannun Iftihal Mahir yayi suka isa gaban kaka, rungume su yayi ya shiga saka musu albarka cikin farin ciki. Bayan nan ya dubi Hajiya Himla ya ce, to masu sauraron mu, a daidai wannan gaɓar za mu dakata.